Ƙasashen mulkin mallaka na zalunci a baya can, ƙasar Faransa, ƙasar Ingila, ƙasar Jamus, sauran ƙasashen mulkin mallaka su suka daddatsa waɗannan ƙasashe, suka mai da su ƙasashe daban-daban. Amma alal haƙiƙa da Najeriya da Nijar da abu ɗaya ne. Zamantakewar ɗan Najeriya da ɗan Nijar ya fi ƙarfin ma zamantakewar maƙoci da maƙocinsa, sai dai zamantakewar ɗan uwa da ɗan uwansa. Muna da tarayya cikin al'amura da yawa kamar da na ambata, sannan kuma kowanne daga cikin waɗannan mutane kowa na da buƙatar ɗan uwansa. Muna da buƙata wajen 'yan Nijar, akwai abubuwan da muke samu daga wajensu na abinci da naman dabbobi da sauransu. Su ma kuma suna da buƙata mai yawa daga ɓangaren waɗanda suke Najeriya. Sannan a baya akwai taimakekeniya da aka samu daga gwamnatocin ƙasashen guda biyu wajen tunkarar wasu matsaloli da murƙushe wasu matsaloli da hana wasu matsaloli faruwa. Kuma a yanzu ma babu wata ƙasa daga cikin ƙasashen da suke maƙotaka da Najeriya wacce Najeriya take amfana da ita, su ma suke amfana da Najeriya wajen magance matsaloli, musamman matsalar tsaro, kamar ƙasar Nijar. Saboda babu wata ƙasa da Najeriya ta yi iyaka da ita, iyaka mai yawa ta ɓangarori daban-daban kamar ƙasar Nijar. Mun iyaka da su ta ɓangaren Borno, mun iyaka da su ta ɓangaren Katsina, ta ɓangaren Sokoto da Jigawa da gurare daban-daban waɗanda dukkansu iyakoki ne da ɗan Najeriya zai shiga Nijar, ɗan Nijar zai shigo Najeriya. Akwai iyaka mai faɗin gaske, mai yawan gaske. Babu wata ƙasa da Najeriya take samun haɗin kansu wajen faɗa da 'yan sunkuru da 'yan tada ƙayar baya da 'yan ta'adda kamar yadda take samu daga ɓangaren Nijar. Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen daƙile wasu ayyuka na ta'addanci da wasu ayyuka na tada zaune tsaye na rashin zaman lafiya a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Don haka zaman lafiyar waɗannan ƙasashe guda biyu ba ƙaramin al'amari ba ne ga kowace ƙasa. Najeriya tana da buƙatar zaman lafiya a ƙasar Nijar, Nijar tana da buƙatar zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Samun ɓangare ɗaya ya samu matsala, to dole ɗayar ma sai ta samu matsala, musamman ta fuskar tsaro. Wannan abu da ya faru ba haka aka so ya faru ba, kuma babu wanda ya nuna ya ji daɗinsa daga cikin jama'ar ƙasar, su kansu 'yan ƙasar Nijar ɗin ba su yi na'am da wannan juyin mulki ba. Hakanan sauran mutane da dama ba wanda ya yi na'am da wannan juyin mulki, saboda juyin mulki ne da ba ka cewa ga wani dalili ƙaƙƙarfa da za a iya bayarwa na a yi shi. To amma tun da ya riga ya faru, ya kamata ƙasashe, musamman Najeriya wacce take uwa kuma take da jagoranci a cikin ƙasashen ECOWAS da ƙasashen Afirka na kudancin Sahara da ƙasashen West, abin nan, Afirka ta Yamma, Najeriya da take da wannan tasiri ya kamata ya zanto ta taka rawa mai kyau wadda take cike da hankali da hangen nesa wajen ganin an magance ko an kawo ƙarshen matsalar. Ƙasashen ECOWAS sun yi taro kuma sun fidda ƙudurin cewa dole Nijar ta koma mulkin dimokuraɗiyya, dole a dawo da tsohon shugaban ƙasar aka hambare, Muhammad Bazoum, kuma sun yi ci alwashin ɗaukan mataki ko da zai kama matakin soja ne domin su ga cewa sun dawo da shi kan kujerarsa. Babu laifi ƙasashen da suke maƙotaka da Nijar su yi wani hoɓɓasa ganin cewa an samu wani zaman lafiya a Nijar, amma ya zanto ta hanyar da za ta samarwa da ɗan Nijar ɗin abin da yake buƙata ba tare da ya shiga wata wahala ba. Hakanan mu ma Najeriya da sauran ƙasashen da suke maƙotaka da Nijar ya zanto ba su shiga cikin wata wahala ba wacce take mai tsananin gaske. Mun san cewa sha'anin yaƙi, musamman a wannan lokacin, sha'ani ne wanda yake da wato mawuyacin lamari kuma yake da sakamako marasa kyau da yawa. Duk inda yaƙi ya ɓarke a yanzu, to mutane sukan shiga wahala, kuma sannan shawo kan wannan yaƙin a samu a sasanta ko a kai ga ƙarshensa abu ne mai wahala. An san farkon abu amma ba a san ƙarshensa ba. Musamman a yanzu da duniya ta karkasu, kowane Kashi daga cikin kasan duniya suna da maslaharsu, suna da abin da suke hankoro, kuma za su iya su amfani da kowace dama na su cimma wannan buƙatar tasu. Ƙasar Nijar ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da abin nan sinadarin uranium, wanda kuma ƙasashen duniya manya-manya suke da buƙatar sa matuƙa da gaske wajen samarwa da kansu makamashi da kuma makamai na yaƙi, wanda wannan sinadari da ake da shi na uranium a Nijar an yarda cewa kusan a duniya babu inda ake da shi da yawa kamar wannan yanki. Saboda akwai kuma albarkatun ƙasa iri-iri da suke jibge a gurin, wanda ƙasashen yamma suna da wato maslaha babba a cikin wannan ƙasa, kuma da yawa daga cikinsu suna ganin maslaharsu idan ana zaune lafiya da gwamnati wacce take mai wadda ta kafu, wacce take da goyon baya, to wataƙila maslahohin na nasu ba za su samu ba. Za su so a tada ƙayar baya, gurin ya yamutse, hargitsi ya kaure, a shiga yaƙe-yaƙe, su kuma daga lokacin sun samu dama da za su ci karensu ba babbaka, su saci abin da suke so su sata, su yi iko yadda suke so su yi. Hakanan mun san cewa wato ƙasar Nijar tana iyaka da ƙasashen da suke tare da tashe-tashen hankula. A wasu lokuta ta yi iyaka da Algeria, an samu tashe-tashen hankula a wannan yankin, kuma ya yi tasiri ba iya Algeria ba, ba iya Nijar ba, har ƙasashenmu, har ƙasar Najeriya. Hakanan a yanzu yadda ake zaune da Mali, ƙasar Mali, da irin abin da yake faruwa a arewacin Mali na dandazon 'yan ta'adda, 'yan sunkuru, 'yan tada ƙayar baya da suke kara kaina a wannan guri kuma suke kan iyaka da Nijar. Sannan ga Libya, ita ma ga irin halin da take ciki na rashin samun wato wata alƙibla guda ɗaya, da faɗace-faɗace da suke ta faruwa, da makamai da suka yi fantsama a wannan yanki ko a wannan ƙasa na Libya suka shiga hannun mutane da yawa. Samun wata hatsaniya ta sake ɓarkewa a cikin ƙasar Nijar bayan gwamnatin da da take ƙoƙarin ta ga cewa an haɗa kai da ita da sauran ƙasashe wajen a daƙile yaɗuwar waɗannan abubuwa, samun hatsaniya da tashin hankali da yaƙi a wannan ƙasar, to zai ƙara bawa waɗannan abubuwa da suke ƙunshe na tashe-tashen hankula dama na su ƙara shigowa kuma su yi tasiri a cikin rayuwar mutane. Ya kamata shugabanni duk kafin su yi tunanin su yi amfani da ƙarfin soja, makami, yaƙi domin su dawo da gwamnati mai ci, su yi tunani da irin waɗannan abubuwa da za su iya samun mutane na tashe-tashen hankali da rashin samun kwanciyar hankali. Babu wata ƙasa da za ta samu ci gaba, tattalin arzikinta ya yi kyau, mutane su samu walwala, matuƙar dai akwai tashe-tashen hankali da faɗace-faɗace a wannan ƙasar. Najeriya muna fuskantar wani yanayi mai matsananci ƙwarai da gaske, kamar yadda su ma Nijar ɗin suke cikin wannan yanayi matsananci, musamman ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar abinci, hauhawar farashin abinci, tsadar rayuwa da sauransu. Samun wani rikici ya ɓarke tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda wasu ƙasashen za su taso daga inda suke mai nisa ma su zo su sa hannu a ciki, to zai ƙara jefa al'umma ne cikin wata wahalar sabuwa akan wacce suke ciki. Tattalin arziki zai ƙara rugujewa, hanyoyin shigo da abinci za su ƙara wato ƙaranci, sannan kuma hauhawar farashi za ta ƙaru, yunwa ta ƙaru, talauci ya ƙaru. Daga nan kuma sai ya zanto rashin gaskiya da tashe-tashen hankula, ta'addanci su ma sai su ƙaru. Ashe kaga duk sanda za ka yi ƙoƙarin magance wata cuta, to ka yi tunani ka yi amfani da hanyar da ba za ta kawo wata cutar da tafi wadda kake ƙoƙarin magancewa girma ba. Mutanen Nijar sun nuna suna ƙaunar shugaban ƙasa wanda aka hamɓare, suna son zamansa akan kujerar mulki ya ci gaba da mulkinsa akan sojoji su ƙwace mulkinsa. Sun nuna haka kuma ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Amma amfani da ƙarfin soja, yaƙi, a ce za a dawo da wannan tsohon shugaban ƙasa, to sai sun gwammace wa zaman waɗannan sojoji su ci gaba da mulkin su a haka ko da ba sa so, akan a zo a yi amfani da wani ƙarfin soja wanda ba a san yadda al'amarin zai ƙare ba. Saboda haka ya kamata duk sanda za a yi tunanin faɗa da wani wanda ake ganin ba daidai yake ba, to a yi tunanin kuma waɗanda za su cutu.
Kada a yi abin da za waɗanda ake cewa za a yi faɗan don su kuma su zanto sun cutu fiye da ma zamansa akan kujerarsa. Gara wani lokaci a haƙura a bashi, a bi wasu hanyoyi da ake ganin za su iya samar da abin da ake so ba tare da an jefa mutane cikin wahala ba. Mu duba mu ga Allah subhanahu wataala da yake ba mu labari kamar yadda ya zo cikin Suratul Fath. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zai je shiga Makka, garinsa, da shi da sahabbansa da suka yi hijira da wasu daga cikin mutanen Madina, domin su je su yi umara su dawo. Ba wani abu da za su yi buƙaci su yi shi a garin na illa umara. Amma aka nuna musu ba su isa su shiga garin nan ba, aka hana su shiga, ga hadaya sun taho da ita, aka ce ba za su shiga ba. Ƙarshe wasu suka ce a shiga a yi faɗa, amma Allah subhanahu wata'ala bai ba da wannan damar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda a zo a yi sulhu, suka yadda su koma baɗi sa sake dawowa, a ba su wasu 'yan kwanaki su shiga su yi umara su fito. Aka sa musu sharuɗa, sharuɗa ba wanda suke cike da rashin gaskiya da rashin adalci, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su a haka. Ba a yadda an auka wa garin da yaƙi ba, kuma Allah subhanahu wataala da ya ga dama sai ya saukar da wata azaba a garin da za ta halaka waɗanda suke cikin garin. Amma Allah subhanahu wataala sai ya nuna cewa samuwar waɗannan muminai da suke cikin garin, wanda aka hana su yin hijira ko kuma rashin gata ya hana su fita su yi hijira, ba su da abin hawa, ba su da ƙarfin da za su yi guzuri su tafi su bi Annabi Madina, ko kuma a danginsu da 'yan uwansu sun hana su fita su yi hijira, suna nan suna rayuwa a cikin garin Makka. Auka wa garin Makka da yaƙi a wannan lokacin zai cutar da waɗannan muminai, ko da kuwa ana ganin waɗanda suke riƙe da ragaman mulki a wannan guri ba su da gaskiya, sun mamaye gurin, sun hana kowa abin da yake nashi ne, haƙƙinsa ne, maslaharsa ce. Allah subhanahu wata'ala yake cewa humul ladzina kafaru wa saddu anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillah ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لا تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذب الذين كفروا منهم عذابا أليما. Allah ke cewa su ne waɗanda suka kafirta, ana nufin mutanen Makka, Qurayshawa, shugabanni waɗanda suke mara musu gaba. Ya Allah ce humul ladina kafaru, su ne suka kafirta, wa saddu anil masjidil haram, suka hana shiga masallaci mai alfarma, wa saddukum anil masjidil haram, suka hana ku shiga masallaci mai alfarma, wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla, suka hana dabbobin hadaya su isa wuraren yankansu wanda Annabi da sahabbai suka taho da su domin yin layya, suka hana su isa wuraren yankansu. Allah ce walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat, ba dan samuwar mazaje muminai da mataye muminai a cikinsu ba, la'azzaba alladhina kafaru minhum, ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لا تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم مأرة, ba dan muminai maza da mata da suke cikinsu ba, waɗanda ba ku san su ba, ba ku za ku iya gane su ba, ku je ku kashe su, kuma a wani laifi ya zo ya same ku a dalilin kashe su, bi ghairi ilmin, ku kashe su ba tare da kuna sane ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yi haka ne bai ba da damar a auka musu ba da yaƙi, domin a kare waɗannan maza da mata muminai da suke ciki, kada wani abu ya zo ya same su na cutarwa. Allah bai ba da damar Annabi da same su auka wa garin da yaƙi ba. Ya ce liyudkhila Allah fi rahmatihi man yasha, dan Allah ya shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Law tazayyalu, da a ce sun ware, da ce muminai sun ware mazan su da matan su wuri guda, la'azzaba alladhina kafaru minhum azaban alima. Allah ce da ya azabtar da wanda suka kafirta daga cikin su da azaba mai raɗaɗi. Ka duba ka ga Ubangiji subhanahu wataala bai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam damar ya yaki ba, saboda waɗannan maza muminai mata da suke cikin kafirai ba a iya ware su ba, za a iya gane su ba, in abin ya zo sai ya shafe su. Haka nan shi ma Ubangiji subhanahu wataala bai saukar da azaba mai garewa ba, domin aka saukar da azaba garin Maka za ta shafi waɗanda ba su ji ba, waɗanda ba su gani ba. Idan Allah subhanahu wataala akan addininsa, wanda shi ne ya fi komai tsada a rayuwar ɗan adam, shi ne ya fi komai daraja a rayuwar ɗan adam, akan alfarmar manzonsa sallallahu alaihi wasallama, wanda ta fi ta kowa, ta fi ta komai, Amma Allah subhanahu wata'ala ya dakatar a kai hari saboda gudun ka a cutar da wasu wanda ba su ji ba su gani ba. Ya dakatar da shi kansa ya saukar da azaba saboda kar ta shafi wanda bai ji ba bai gani ba. To ina ga wani abu wanda yake bai kai wannan matsayi ba, nesa ba kusa ba, a ce za a yi amfani da ƙarfi wanda ƙarfin nan zai iya cutar da wasu wanda ba su ji ba su gani ba. Ba ta yadda za a yi ka auka wa ƙasa da yaƙi baka cutar da wanda ba su ji ba su gani ba. Shi kansa shugaban ƙasa yana hannun waɗannan mutane da suka yi juyin mulki da shi da iyalansa. Ta yaya za ka yi yaƙi ga wanda kake so ka da shi kan mulki yana hannunsu? Sannan kuma 'yan ƙasa wanda su ba su goyi bayan abin da aka yi na mulkin nan ba, za su zo su cutu fiye da zaman wannan da ya tagallubu. A shari'ar musulunci daman abin da dokar musulunci ta shimfiɗa shine mulki yana zuwa hannun mutum ko dai ta hanyar wanda ya zo barin gado ya yi wasiya a naɗa wannan in ya mutu, ko tun yana da rai ma ya ce ya ba shi shugabancin ya naɗa shi, ko kuma ta hanyar bayan ya bari a zo a yi zaɓe a zaɓi wani a ɗora shi akan wannan kujera, ko kuma a'a ta hanyar yana da ƙarfi ya zo ƙwata ya zama shi ne shugaba. A musulunci ta kowace hanya aka samu shugabanci, to musulunci ya hana a yi fito na fito da ta da ƙayar baya akan wannan shugaba. Idan an ga bai dace ba, to a bi hanyoyin da ake ganin za su iya kawo gyara, musulmi al'umma ta samu maslaha, amma ba ta yadda a ɗauki makami ba kawai saboda ƙwata ya yi, a ce za a yi tayar da yaƙi da tarzoma domin a ƙwaci mulkin daga hannunsa. Saboda tarihi ya nuna, sunnar Allah ta nuna cewa duk sanda haka ta faru, to akan zubar da jini ne, a yi kashe-kashe, a yi tada hankali, a jefa mutane cikin wahala da ni'asu ba tare da buƙatar ta cimma ba. Saboda haka jan hankali ga shugabanninmu da waɗanda suke da faɗa a ji cewa su dubi wannan abun, su dubi maslahar al'ummarsu, su dubi maslahar al'ummar ƙasar Nijar, wanda duk al'umma ce mu a gurinmu ɗaya. Kada su saka wani abu na ƙarfi ko su ce za su yi amfani da matakin soja. Kada su ji kiraye-kirayen ƙasashen yamma waɗanda ba su da wani abu da suke nema illa maslahar da take cikin waɗannan ƙasashe. Yayin da rikici da rashin tsaro ya kaure a ƙasashen nan guda biyu, su ne za su ci gajiyar wannan rashin tsaro ɗin da rashin zaman lafiya. Za su ci gajiyar su ta hanyar sace muku amfaninku da za su samu ta hanyar waɗanda suka shigo ta tawaye suka kama wasu abubuwa masu amfani, su kuma su sayan su a hannunsu da kuɗi da farashi na banza da wufi, kamar yadda muka ga ya ta faruwa a Siriya da sauran ƙasashen da ake rikici. Waɗanda suka tare ƙayar baya ake faɗan da su, ƙarshe su in suka kama wani guri da yake da arzikin mai, to su kuma ƙasashen yamma da dillalan su suke zuwa suna sayan wannan man da farashin da ke na banza, suna dakonsa suna fita da su. Me za su ba su? Makamai. Kaga su sayi mai mai arha, sannan su sayar musu da makamansu da suke kerawa, kamfanoninsu na makamai, da in babu yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula a duniya za ka yi da makami? Saboda ka su kawo musu makami su karɓi alherin da yake su tafi da shi ƙasashensu. Saboda ya kamata mu yi tunani, kada ya zanto ƙasashen mulkin mallaka, tsofaffin ƙasashen mulkin mallaka, Faransa ko Ingila ko wasu ƙasashen Turai su shigo su nuna muku cewa su za su ma ɗauki bil ɗin yaƙin, za su ba da makamai, su za su ƙarshe ku jangolo wata fitina su janye baya su bakku ta rura ta wutarsa, kuma suna amfani da wannan dama suna morar arzikinku. Ya kamata ƙasashenmu su gane, ƙasashen Afirka su gane. Mu duba Ukraine da halin yanzu da take ciki. Ukraine akan kawai za ta shiga, tana so ta shiga ƙungiyar tarayyar Turai. An zuga su suna faɗa, sun shiga faɗa da Rasha, gashi nan an ƙona ƙasar, an lalata ƙasar, an lalata arzikin ƙasar. Kuma gashi yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, ana ganin kamar ɗan lokaci kaɗan za a gama. Gashi nan ya ɗauki watanni, ya nufi shekaru, za haka kuma ba a san ranar da zai ƙare ba. Mu duba Syria, mu duba Libya, mu duba Yemen, mu duba ƙasashen da duk yaƙi ya ɓarke har yanzu cikin wannan tashin hankali suke. Komai na ƙasar ya koma baya ne, ya koma baya, ba za ka ce 100% ba, 1000% ma za ka iya faɗa. To a ce muna zaune lafiya, Saboda maslahar dimokuraɗiyya ta mutum ɗaya, mu ce za mu tashi hankalin ko shi mai girma Muhammad Bazoum za a yi shawara da shi cewa to a tada yaƙi, a yi a rikici saboda ka da kan kujerarka, ko a'a, a bi ta hanyar laluma ko da za ka haƙura da shugabanci. Na tabbata in yi aiki da tunaninsa da hankalinsa, zai fifita maslahar al'umma akan maslaharsa shi kaɗai. Shi karan kansa yana da cewa zuwansa shugabanci da karɓarsa mulki don al'umman ne, domin kuma a kansa za a jefa al'umma cikin tashin hankali, me amfanin wannan kujerar tasa? Saboda haka muna ƙara kira ga shugabanni da waɗanda suke da faɗa a ji, lalle lalle kada wannan matakin a bar shi ya yi aiki. Kuma muna ƙara kira ga gwamnatocinmu, musamman gwamnatocinmu na arewa waɗanda suke da iyakoki da ƙasashen da ƙasar Nijar da ma wanda ba su da iyakoki da su, saboda abin in ya zo ba zai rarrabe ba, kowa sai ya shafa. Su haɗa kai su ga cewa sun shigar da ƙudurinsu ga gwamnatin tarayya akan cewa ba su yarda a yi amfani da ƙarfin soja ba wajen magance matsalar Nijar. A bi hanyoyi da ake ga sun dace, a bi hanyoyi na diflomasiyya, a ga cewa an samu kyakkyawar fahimta tsakanin waɗannan ɓangarori biyu masu rikici. Ya kamata gwamnoninmu lalle lalle su tashi tsaye su ga cewa sun yi wannan. Kada su zura ido, domin in abin ya zo sai ya shafi kowa da kowa, ba zai tsaya iya ƙasar Nijar ba, kusan duk ƙasashen nan na Afirka ta Yamma sai abin ya shafe su. Tattalin arzikinsu ya ci gaba, wato walwala ta 'yan ƙasarsu sai ta taƙaita, jin daɗinsu sai ya ragu, zaman lafiya sai ya yi ƙaranci. Duk su dubi wannan su ga sun tsaya, ba su bar wato gwamnatin tarayya ko wasu gwamnatoci na wasu ƙasashe da suke da manufa sun zo sun haddasa wani tashin hankali a cikin waɗannan ƙasashe guda biyu ba. Haka nan muna kira ga waɗanda suke 'yan majalisa, su ma su ga sun shiga cikin wannan maganar, sun tsaya su ga cewa wannan abun ba a bar shi ya faru ba, musamman 'yan majalisunmu na nan ƙasa, na nan jihohin arewa. Haka nan muna kira ga 'yan boko ma, musamman 'yan jarida waɗanda suke rubuce-rubuce ko suke wato yayata batutuwa da sharhi akan al'amuran yau da gobe, su yawaita magana akan wannan matashiya, kuma su nuna cewa wannan abu da za a yi baya da kyau, baya da wani alfanu ga mutanen Najeriya. Idan muka yi haka, to insha Allahu za mu ceto ƙasarmu da sauran ƙasashen da suke maƙotaka da mu. Sannan kuma insha Allahu in aka bi wannan, za a ga an samu mafita wacce take za ta haifar da ɗa mai ido insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya. Dukkan wannan fitintunu muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su.
To amin summa amin, malam, ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa, Malam, Fatima bintul Aswad al-Makhzumiyya da ta yi sata aka yanke mata hannu. A wasu ruwayoyin hadisan sun nuna cewar ta kasance tana karɓar aron abubuwan mutane na amfani sai ta ƙi mayarwa. To shine ke tambayar, shin ya hakan ya nuna cewar idan mutum ya karɓi aron abin da ya kai rubu dinar kuma ya ƙi mayarwa, za a iya yi masa haddin sata kenan?
A wannan mata Fatima bintul Aswad ko bintu Abil Aswad al-Makhzumiyya, tabbas ya faru cewa tana karɓar kayan aro na mutane, kuma duk lokacin da aka je nema sai ta ce ita bata karɓa ba, sai ta Musa, ta yi runtu, ta ce bata karɓi komai ba, ta hana. Haka take tara kayan jama'a a gurinta, tana amfani da su ko tana sayarwa, bayan kuma a ratayi ta je ta yi musu nuna buƙata sun ba ta don taimakonta. A ruwayoyi daban-daban sun zo wanda suke faɗar halinta. Wasu daga cikin ruwayoyi suka nuna cewa tana wannan abin da aka ambata. A wasu ruwayoyi suka nuna cewa ta yi sata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a yanke mata hannu. Wasu ruwayoyi ma sun nuna cewa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta saci wato wani abin rufa. Wasu suka ce tare da gwalagwalai, wasu ruwayoyi suka ce da gwalagwalai, wasu suka ce abin rufa, wasu malamai suka ce ana nufin abin rufa ne wanda cikinsa an aje gwalagwalai a ciki, ta haɗa ta sace. To wannan yasa malamai suka yi ta tattauna game da waɗannan ruwayoyi. A taƙaice, a dunkule, duka ruwayoyin sun tabbata. Ruwayar da ta yi maganar sata ta tabbata, ruwayar da ta yi maganar kayan aro ta tabbata. Almajiran Zuhuri sun ruwaito wannan ruwayar, sun ruwaito wacce ruwayar.
Saboda haka akwai wanda suka yi ƙoƙarin su soki ruwayoyin da suka yi maganar aro, cewa ruwaya ce da Ma'amar shi kaɗai ya taƙaita da ruwayar wannan, wanda kuma wannan ba haka ba ne. Akwai wasu daga cikin almajiran Zuhuri kamar Yunus ibn Yazid al-Aili, kamar irin su Shu'aib ibn Abi Hamza da wasu daga cikin almajiransa Ibn Akhi Zuhri, duk sun ruwaice ta da cewa tana ka karɓar kan aro tana musu. Saboda ba ruwaya ce wacce take shadda ba kamar yadda wasu suka yi da'awa, ruwaya ce sahihiya. Wasu daga cikin malamai sun ce an yanke mata hannu saboda satar, ba saboda kayan aro da take karɓa ta yi musu ba. Don haka satar da aka ambata ita ce dalili, duk da cewa an ambaci kayan aro da take karɓa ta yi musu don a ƙara fito da irin sifofinta da irin halayenta. Baya ga sata kuma tana karɓar kayan mutane ta yi runtu ta ce bata karɓi aro ba. Don haka su a gurinsu sata ce ta sa aka yanke hannu, don ita ce take sa a yanke hannu, amma ba karɓar abin mutum aro ka musanta ba. Wannan shine abin da yawancin jumhur suke faɗa. Amma wasu daga cikin malamai suna cewa za ta an yanke mata hannun ma saboda aron. Su masu cewa sata saboda sun ce saboda ruwayoyi sun nuna haka. Saraqat, wata ruwa sai inna imra'atan fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam saraqat, ce wata mata a zamanin annabi ta yi sata. To kaga sarƙa kace, kuma cikin hadisin can a ruwayar Muslim yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Usama ya zo nema mata shafa'a, nema mata alfarma kada a yanke hannunta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana huɗuba, yake cewa cikin huɗubar salau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Bai ce jahadat al-ariya ba, ya ce da a ce Fatima yar Muhammadu za ta yi sata da na yanke mata hannu. Suka ce kaga bai ce ta yi musun kayan aro ba. To saboda haka suka fi cewa wai saboda wannan satan ne aka yanke mata hannu. Suka ce a'a, an yanke mata hannu ne har shi ma wannan abin da take yi na aro. Kamar Ibn al-Qayyim ya tsaya kai da fata akan cewa aro ma wanda zai karɓa kayan aro ya yi musu, in ya tabbata cewa haka yake yi, ana iya yanke masa hannu. Su ce saboda ita ariya, wato ka ari abin mutum ka karɓi aro, wata buƙata ce da mutane ba za su zauna su rayu ba tare da ita ba. Dole wata rana za ka aro abu wurin wannan. In ya zanto mutane za su iya karɓar kayan ka aro kuma su yi rinto su ƙi dawo maka da shi, kuma babu wata doka tsatsaura a kai, to wannan zai toshe ƙofar ba da aro. Domin yayin da mutane suka zanto suna ta yin irin wannan, kuma daga nan jama'a za su daina ba da kayan su aro. To kuma da zarar aka daina ba da kayan aro za a shiga kunci, ba zai yi a rayuwa babu aro. Ya zala cewa yamna'una al-ma'un, malamai suke fassara cewa suna hana kayan taimako, suka ce daga cikin kayan aro, wani ya buƙaci aro na wani abin da zai amfani da shi, buƙaci diga, ya buƙaci shebur, ya buƙaci manjagara da zai amfani da ita ya share kwata, a ce an hana masa. Ce to wannan zai kawo wato rayuwar tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum ba za ta yi kyau ba, kuma za a samu tsananin buƙatuwa ga abubuwa da yawa a rasa. Haka shi Ibn Qayyim yana ganin cewa wannan shi kansa, wato karɓar kaya abu a bayarwa, shi kansa zai iya sa a yanke mata hannu. Wannan shi ne ra'ayin Ibn Hazm, kuma ruwaya ce daga Imam Ahmad, ita ce ruwaya mashhuriya daga Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya da wasu daga cikin malamai da suna ganin wannan zai iya shiga cikin babin abin da za a yanke wa hannu. Duk da cewa wanda aka samu da cin amana ko aka samu da ƙwace ba a ce a yanke masa hannu ba. Laysa alal kha'ini wala alal mukhtalis wal muntahib qat'un, kamar yadda zo a wata ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa maha'inci mai cin amana da wanda yake mai sane da wanda yake ƙwace, to wani ba a yanke musu hannu, saboda su akwai da za a iya kare kai daga gare su, saɓanin ɓarawo. Ɓarawo ka ɗauka yanka ka je ka ɓoye a maɓoya inda ya kamata ka ɓoye shi, ya saɗaɗo a ɓoye ya zo ya ɗauke maka kayanka ba, to ya za ka yi? Daman dai kayanka ka je ka ɓoye su ne inda ya dace, to ya saɗaɗo ya ɗauke. Ya sa ka ce to kare kai daga ɓarawo abu ne mai wahalar gaske, za ka aka sa doka mai tsanani ta yanke masa hannu. Amma wanda zai kwaci kayanka, kana ganin sa ka gane kwatar kayanka zai, za ka iya tsayawa ka kare kanka ko wasu su kawo maka ɗauki.
Ko kuma ka ƙi nufar inda ka san yana nan. Ka ce to shi akwai ta yadda za a iya kare kai daga gare shi, saɓanin ɓarawo wanda shi ba za a iya samun kare kai daga gare shi ba. To amma dai magana mafi ƙarfi shine cewa ya tabbata matan nan an yanke mata hannu saboda wannan. Kuma maganar su Ibn Qayyim da Ibn Hazm wanda suke kan wannan ra'ayi, kamar ruwaya mashhuriya daga Imam Ahmad, suna ganin wannan zai fita daga cikin sauran abubuwan da ba a yanke hannu, duk da cewa ba sata ba ne, amma kuma buƙatuwa zuwa ga aro a tsakanin al'umma abu ne mai tsanani. Don haka barin abun babu tsatsaurar doka zai toshe ƙofar ba da aro tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum. Sanya doka mai tsanani shi zai sa a samu sauƙin wannan.
Sai wannan yake cewa assalamu alaikum. Tambayarsa shine wani makami mahmudi ne Allah subhanahu wataala zai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce ya ji wannan cewar zai zaunar da shi ne tare da shi akan al'arshi.
Al-maqamul mahmud da Allah subhanahu wataala ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu ranar gobe kiyama, inda Allah ya ce min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi kai ta nafilfilu domin ubangijinka, wa min al-layli fatahajjad bihi, ka tashi kai tahajjudi, kai rashin bacci wajen salloli da karatun alqur'ani, nafilatan laka, wani ƙari ne na ibada gare ka. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, tabbas ubangijinka zai tashe ka a wani matsayi da kowa zai gode maka, matsayi abin godiya. Abin da ya tabbata a cikin hadisi na Abu Sa'id al-Khudri da wasu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shafa'atul kubra, yayin da za a tashi mutane daga kaburbura, tara su a farfajiyar alkiyama, Allah subhanahu wataala ya kusanto da rana daidai da kwakwalen mutane, kwakwalen mutane suna zaɓaɓɓaka saboda tsananin zafin rana, mutane su kasa tsaye, su kasa zaune, su kasa samun sakat da sararawa saboda tsananin zafin rana da kowa da kowa yake ciki. To a lokacin mutane za su so a ce an yi hisabi, kowa ya kama gabansa, kowa ya san matsayinsa, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. To a lokacin ne za su garzaya su je wurin Adamu suna neman ya taimaka musu, ya roƙa musu Allah, ya nema musu shafa'a wajen Ubangiji subhanahu wataala dan a yi musu hisabi. Annabi Adamu ya bada uzurinsa, ya faɗi abin da ya yi tsakanin shi da Allah, wanda yake jin kunyar yanzu ya je ce yana neman shafa'a ga mutane. Su tafi wajen Annabi Nuhu, shi ma ya bada uzurinsa. Su tafi wajen Annabi Ibrahim, shi ma ya bada nashi uzurin. Su tafi wajen Annabi Musa, shi ma ya ba su uzurinsa, ce ba zai iya ba. Su tafi wajen Annabi Isa alaihi salam, shi ma ya ba su uzuri, ya nuna ba zai iya ba. Su tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce ana laha, ana laha, wannan ceton nawa ne, nawa ne, nawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya sujjada ƙarƙashin al'arshi, a ce da shi ya ɗaga kansa ya roƙa a bashi, ya kuma nemi alfarmar a yi masa, ya nemi ceton a bashi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nema wa mutane ceto a wannan lokacin dan a yi wa mutane shafa'a. Wannan ceto shine ake kira shafa'atul uzma. Saboda me? Saboda ita ce ceton da kowa da kowa zai shiga cikinsa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, kowa da kowa zai shiga cikin wannan shafa'a. Wannan ita ce maqamun mahmud da kowa sai ya yaba wa manzo sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Wannan shine abin da yake thabit, ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To wannan take cewa malam, mace idan za ta yi sallah sai ta saka safa, to idan abin rufarta bai rufe dukkanin kafafuwanta ba, ya hukuncin hakan yake?
Abin da ake so mace ta a sallah, magana cikin maganganu mafi ƙarfi na malamai shine ta sanya suturar da ta za su rufe ta daga sama har zuwa ƙafa. Ta ce ƙafa, wato irin suturar da za ta iya zama da ita a cikin gida, wato za ta rufe, ba wai sharaɗi ba ne ta rufe har diga-digai, kamar yadda wasu suke cewa ana son ko sujjada ta yi to diddigen ta ba zai fito ba. Wannan akwai matsawa a ciki ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sharɗanta wannan ba a cikin suturar mace yayin da take sallah. Take sallah da sutura wacce take ta rufe mata daga kanta Ta tafi har gwiwa abin har idan sawunta, amma cewa sai ta rufe har diga-diganta, har ma wasu su riƙa cewa in ta yi sujjada wani abu na diddiganta ya fito, to sallar ta zama ba karɓaɓɓiya ba. Wannan ba akwai bambanci tsakanin shigar mace yayin da za ta fita, wanda ake so ta sa kayan da za su ja ƙasa ma, su riƙa jan ƙasa, da kuma suturarta a lokacin da take sallah. Lokacin da take sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta sutura, ta yi ta sa khimar, shine abin da za ta zai rufe mata kanta da gashin jikinta da sauran abin da saman jikinta har zuwa ƙasa. Ta sa kamis. Kamis shine doguwar riga da ta zo mata har ƙasa, amma ba sharɗanta cewa sai ta rufe har idan sawu ba a lokacin da take sallah. Akwai bambanci tsakanin sutratul mar'a fi salah da kuma suturarta dan fita waje, wanda ita wannan tana da hukuncinta daban. Saboda haka ba sharaɗi wani sai ta sa safa, ba sharaɗi wani sai ta sa safa, amma dai ta sa suturar da za ta rufe mata jiki har abin nan. Amma dan ta saka kaya gajejjeru kuma ta sa wata doguwar safa, wannan ba daidai ba ne, ba ita ce hijabi ba. Wana ta nuna wata mace wai ta je bol, ta saka ta rufe kanta, amma kuma ga gajeren wando da wata safa, komai nata a fili, ana cewa wai mace da ta yi sa hijabi ta yi bol. Wannan akwai tsokana ma ga shari'a, ka ce wannan shigar da take hijabi ce. Wannan akwai rashin girmama shari'a. Shari'a ina ta yadda da cewa mace ta fita hijabi shine abin da mace za ta iya fita da shi, ta yawo da shi cikin abin nan, amma ga gajeren wando dan kin saka wata doguwar safa kawai hijabi shine kawai a rufe kai da dan kwali shine hijabi. Amma saboda yadda aka mai da shari'a abin wasa, ake ta yaɗa hoton ta wai ta sa hijabi. Da ita da waccan da bata sa komai a jikin kanta ba duk ɗaya suke, ba su da wani bambanci a gurin Allah. Da wanda za ta yi sujjada wai ta ci bol, ta cire rigarta daga ita sai biriziya, wai ta yi sujjada don godiya ga Allah. Wannan akwai izgili ga shi kansa addini da izgili ga Allah subhanahu wataala cikin karya dokokinsa, a ce a ciki ne kuma ake nuna wai godiya ga Allah cikin karya dokokinsa. Maimakon ai abin da Allah zai yarda da shi, sannan sai ai abin da ba zai zama karɓaɓɓe ba a gurin Allah kuma a ce gode masa ake yi.
To sai wannan mai tambayar yake cewa, malam, menene hukuncin sallar farilla wacce aka yi mata iƙama, wajen faɗar kada iƙamati sala aka maimaita sau ɗaya, ma'ana ba a maimaita sau biyu ba? Shin wani abu ya shafi wannan sallar?
A Malikiya da gurin Imam Malik da Al-Layth ibn Sa'ad da wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ƙarƙa mata sala sau ɗaya ake faɗa, cewa wannan ita ce maganar aikin mutanen Madina. Abinda ya kuma zo a hadisai wanda suna nan da yawa, hadisin Anas, hadisin Abu Mahzura, hadisin Abdullahi bin Zaid, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su iqama da maimaita qad qamatus sala. Hadisin Anas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bilal an yashfa al-adhan wa yutir al-iqama illa al-iqama. Ya umarce shi da ya maimaita kiran sallah sau biyu biyu, ita kuma iqama yayi ta wutiri sau ɗaya ɗaya, illa al-iqama, wato sai qad qamatus sala ita ce zai maimaita ta sau biyu. Akwai ruwayan da suka ce wa yutir al-iqama, babu illa al-iqama, wasu sai suka riƙe iya wannan, sai an ce ayi iqama wutiri. Amma ruwayoyi duka da suka zo sun nuna cewa ita qad qamatus sala ana son a yi ta har sau biyu. To ita iqama ba daga nan sallah take fara ba, ita iqama sanarwa ce ta cewa to za a shiga sallar yanzu. Akwai kiran sallah na farko, sanarwa ce ta gaba ɗaya, sannan kuma akwai iqama wacce ita kuma za ta nuna ma wanda suke zazzaune su miƙe domin su tashi a shiga sallah. Malamai, wasu daga cikin malamai suna cewa yana daga cikin hikimar bambance tsakanin lafazan kiran sallah da na iqama, ce waɗancan a yi su shafa'i, wannan a yi shi wutiri, waɗancan a yi su sau biyu biyu, wannan a yi sau ɗaya ɗaya. Ka ce saboda mai wucewa in ya zo ya ji ana kiran sallah zai gane wannan kiran sallah ne, in iqama ce zai iya gane iqama ce. Saɓanin inda a ce an yi iqama yadda ake kiran sallah, to wani zai zo wucewa ya ji ana iqama ya ɗauka kiran sallah ne ya tafi ya ce bari je ya yi wani abu ya dawo.
Saboda yanzu ake kiran sallah, alhalin iqama ake rasa sallah, musamman a wancan lokacin da ba loudspeaker ake da ita ba za ta bayyana liman yayi kabbara harama ko wani abu irin wannan. To shi yasa akwai hikima a cikin wasu abubuwan. Kasancewar an yi ƙaƙƙamata sala ƙaƙƙamata sala, kamar yadda ce maka, akwai wasu daga cikin malamai magabata wanda da mazhabar Malikiya ma haka take. Duk da cewa ruwayoyin da suka nuna a maimaita ƙaƙƙamata sala sau biyu su suka fi yawa, kuma su ne ma zahirin duka ruwayoyin. A ruwayoyin da suka ce wai turul iqama ba su zo da illal iqama ba, kamar ruwayoyi ne waɗanda suke muktasara, an taƙaita su. Waɗancan ruwayoyi kuma su suka zo da lafazin hadisi cikakke, dole ya zanto su za a gabatar. To amma duk da haka, dan mutum ya ce ƙarƙamatu sala, wannan ba zai shafi iƙamarsa ba. Sannan kuma ya kamata mutane su fahimci ta iƙama ba a fara sallah ba tukunna. Sallah tana fara da kabbara harama. Miftahu hat takbir wa tahlilu hat taslim, tahrimu hat takbir wa tahlilu hat taslim. Abinda ake yi a shiga haramar sallah shine kabbara harama da ake ce takbiratul ihram. Da zarar mutum ya yi ta, to abubuwan da ba a yadda a yi su ana sallah ba sun haramta a kansa. Shi yasa ake cewa takbiratul tahrim, takbirul ihram. Sannan tahliluha, abin da ake a fita daga sallah shine assalamu alaikum da za a yi. To daga lokacin kuma an fita daga cikin sallah, an dawo wani yanayi da ba na sallah ba. Sauraka abubuwan da aka yi na iqama, ko da ma a ce an yi iqamar ba daidai ba, a ce ma wanda ya zo iqamar ma bai yi ta daidai ba gaba ɗaya, ba za ta shafi sallar mutane ba. A ce liman ya zo ya tsaya za a tayar da iqama, sai irin wasu 'yan karambani ɗin da ladan baya kusa, ya je canza alwala, ko a ranar ladan ba shi ya kiran sallah ba, kawai wani carab zai kama iqama, sai kuma duk ya biya kwakwaba abubuwa. To dan liman ya yi kabbara an ci gaba da sallah haka, ba a cewa sallar ba ta yi ba saboda iqamar da aka yi ba mai kyau ba ce. A'a, ta iqama ba ta cikin jerin abin ayyukan sallah. Ita wani abu ne da ake yi don sanarwa cewa lokacin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi iqama ya tuna wani abu ya je ya yi ya dawo, ana nan tsaye kuma ya kabbara harama ba tare da an maimaita iqama ba. Kaga kuwa in an shiga sallah ai ba magana kuma a tafi a je a yi wasu harkoki a dawo. Saboda haka kaga ita iqama ba ta ciki. Don haka ko da ma mu ce qad qamatu sala faɗa ta laifi ne, wannan ba zai shafi sallah ba, ballantana kuma wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan wasu daga cikin malamai. Daga ciki akwai manya irin su Imam Malik da makamantansu.
To ne ke cewa dan Allah malam, menene hukuncin yin cajin waya a cikin masallaci? Yace saboda rashin wuta wasu sukan fita masallaci da wuri domin su sanya cajin su, shin hakan ba zai taɓa niyyarsu ba?
A'a, ba zai shafi niyya ba. Niyyar ka dan ka je masallaci dan ka yi caji, ka je ka yi sallah kuma ka caja wayarka. Abinda ba a so ya zama cajin ne kawai ya fidda kai, yayin da ba dan cajin ba ba za ka je masallacin ba. Amma yanzu saboda kana da buƙatar caji a ranka ka je kai caji. Ta niyya, akan iya niyya wani abu ya biyo bayanta na amfani. Ka yi niyya mai kyau kuma ka haɗa da wani abin da yake maslahar ka ce, wani ba zai cutar da niyyar ka ba fil asl. Amma in wancan abin ka yi niyya, shi wannan kawai ya samu ne kawai ka yi shi, to ba ka nan ne ake cewa niyya ta samu matsala. Ka ce mutum ba masallacin ne ba ni ba sallar bace a gabansa, kawai da yana so ya sha sajin sa ne dan tsotsi caji, shi yasa sai ya tafi masallacin aka yi sallar ba da wannan. To wannan shine za a ce bai samu ladan wannan jam'i ba, saboda innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Shi abin da ya niyyata shine ya tsotsi caji, to ya tsotsa, wannan shine sakamakon sa. Amma in ya zama yana da niyyar sallah din akwai ta a ransa, kuma sannan daga nan ya saji, babu komai. Kamar mutum da zai je hajji ne, yana so ya je hajji kuma yana so su haɗu da wani a can a gurin hajji, ko a'a yana so ɗan siyo kaya zo ya sayar ya ci riba, to wannan ba cewa yayi laifi ko ya ɓata niyyarsa. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ki ba ku da laifi ku nemi wata falala, wato shine ku nemi arziki daga ubangijinku.
To sai wani mai tambayar yake cewa malam, menene hukuncin hajji wacce aka yi jifan jamra a rana ta biyu kafin rana ta yi zawali? Ya ce ma'ana alhaji ya je ya yi jifa da sassafe ganin waɗansu suna yi, shin hakan ya shafi aikin hajjin da ya yi?
To shi jifa da ake aikin hajji ranar farko, wato ranar idi, jifan farko da ake yi, wanda ake bayan baro Muzdalifa, wanda ana yin shi ne daga zarar rana ta fudo. Daga zarar rana ta hudo shikenan, ba sai ta yi zawali ba. Daga nan har zuwa faɗuwar rana ana jifan. Shi kuma rana ta 11, 12, 13, wato ayyamut tashrik, ranakun da ake zaman Mina, to su kuma lokutan jifan su shine bayan zawali, daga bayan zawali har zuwa faɗuwar rana. Wasu ma daga cikin malamai suna cewa in mutum yana da uzuri ko wata larura, har bayan faɗuwar rana ma zai iya yi, saboda an samu wasu asar daga wasu daga cikin magabata. Saboda haka lokacin shi jifan yana fara ne daga zawali, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam hajjinsa da yayi, wanda ita ce hajji guda ɗaya tilo da yayi a musulunci, ya kasance a rana ta 11 da 12 da 13 yakan je bayan zawali ya je ya yi jifa, sai ya dawo ya sallah azhar. Bayan ya je wali za a yi jifa ya sallah azhar. Ba wai sharaɗi ba ne cewa kakkai sallar, kakkai jifa, kakkai azhar sai ka yi jifa. Annabi ya samu yin azhar bayan ya yi jifa, domin a wancan lokacin abubuwan da sauƙi ka ba kamar yanzu ba. Yanzu za ka je ka yi jifa, wajen dawowa kai wajen awa 1 kana tafiya, ko ka je jifan da dawowa ka yi awa 2. Saboda kaga in ka ce za ka bari sai ka dawo, to ƙarshe za ka yi sallah azahar ɗin a can ƙarshenta, kuma wani sallah azahar ɗin ta kuɓuce masa a lokacinta. Saboda haka za ka iya yin azahar ka tafi ka je ka yi jifa. Wannan shine lokacinta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma ya ce khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi ayyukan hajjin ku daga gare ni. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin aikin hajjinsa, to shine aikin da yake wajibi ga mahajjaci ya yi. Saboda haka inda ya yi, ba wai sai ya ce kai yi kaza ba, tunda shi ya yi, waccan maganar da ya yi ta cewa ku kwaikwaya daga wajena ta isa ta zanto umarni na kai wannan aikin da ya yi, sai in a cikin aikin ya nuna cewa yin wannan ɗin ba dole ba ne, ko kuma yin wannan ɗin akwai wani sauƙi da yake gare ka na ka bar shi. Saboda haka wannan shine hukunci. Idan mutum ya yi kafin zawali, ya yi jifa ba a lokacinsa ba, kamar ka yi sallar azahar ne kafin zawali, tun ne sallar azahar lokacin zawali bai yi ba, ma'ana lokacin ta bai shiga ba, in yi sallar azahar da wanda ya yi da wanda bai yi ba duk ɗaya suke, da shi wannan da ya yi da wanda bai yi ba duk ɗaya suke, saboda wancan bai yi ba, wannan kuma ya yi amma ba a lokacin ta ba. To haka wanda zai jifa, to shi kuma jifan kwana na ɗaya da na biyu wajibi ne, wajibi ne. Wasu daga cikin malamai da yawa suna cewa wanda ya bar wajibi to sai ya yanka fidiya a maimakon wannan wajibin da ya bari. Tun zai yanka dabba ya bayar da ita sadaka ga mutanen da suke zaune a Maka, wato cikin hurumin, cikin haramin Maka, su ake ba ita fidiya, ko ba a yanka ta a waje, wato ba za ka zo ka ci ka yanka ta a Najeriya ba ko ka aika gida a yanka maka ita, sai dai a yanka ta. Sannan ita fidiya ba kamar hadaya ba, hadaya za ka iya ci, za ka iya sadaka, za ka iya kyauta, za ka iya ajiyewa, amma ita fidiya ba ka da damar ka ci a cikinta, sai dai ka ba da ita sadaka. Wasu daga cikin malamai suna cewa in dai ka bar jifa to sai ka yi fidiya. Wasu kuma daga ciki suna yin sauƙi akan wannan, amma dai suna cewa hajjinka ta samu tawaya gwargwadon barin wannan wajibin da kai, wato ba za ka samu hajji complete ba, amma kuma ba a cewa sai ka yi yanka a madadin wannan. To dai gaba ɗaya maganganunsu yana nuna cewa hajjinka ta yi dan ka bar wajibi, ba ce hajjinka ba ta yi ba, amma kuma ka samu cikakkiyar hajji ba.
Kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku yi aiko da naku sakonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemu OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.